Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo ne da ɓeran faida tataccen makaryacin nan ya fito yake cewa wai Makari aka bibi nasabarsa tana ƙarewa tana tuƙewa ne da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana dai so ya ce ko ma ya ce Makari jikan Annabi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗariƙa gidan ƙarya, kowane shehi ƙoƙari yake ya ce shi jika Annabi ne. Imam Suyuti ya yi gaskiya ya ce wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Mafiya ƙaryan mutane a duniya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne sufaye, ire-iren waɗannan sufaye 'yan ɗariku. Kai, Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Sun manta Annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da saninsa to ya tanadi makomansa wurin zamansa a cikin wuta. Allah ya kare mu daga wannan tafiya ta ɗariku da shirme na su ɓeran fera.
Najeriya gaba ɗaya. Sannan a ciki banda wannan iya tarihinsa da ya kawo kenan a cikin littafin abin da aka faɗa a kansa. To amma based on abin da muka karanta a sauran wasu littattafai da abin da muka tsinkaya daga bakin waɗanda suka zauna da shi suka san waye shi, za ka samu cewan mahaifinsa Allah ya ƙara mai lafiya, albasahullahu saubal afiyati, wato mai suna a Sheikh Ahmad Makari, za a samu yana da mahaifinsa mai suna Sayyid Sa'id, shi kuma yana da mahaifi mai suna Sayyid Khalid, shi kuma yana da mahaifi mai suna Sayyid Ahmad, shi kuma yana da mahaifi mai suna Sayyid Hamza. Waɗannan kaɗan ne daga cikin jerin gwanan sunayen iyayensa da kakanninsa. Kuma idan an ambaci nasabar gaba ɗaya, za a ga nasabar tana danganewa ne da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato dai ma'ana shi ɗinnan shariful asli ne, asalinsa sharifi ne, iyayensa domin sun zo ne daga Asharqul Awsat, suka zo suka zauna a Al-Maghribul Arabi, daga Al-Maghribul Arabi kuma suka shigo mana nan cikin Garbi Afriqiya, suka shigo suka kawo mana wannan addini da sauransu. Amma asalinsa nasabarsa tana komawa zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ko wannan kawai madubin aka ɗaura a kansa ka kalle shi ta cikin wannan madubin, zaka ga cewa ba ƙaramin mutum bane, saboda jinin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan sunan mahaifiyarsa Ummul Khair.